Mai gida, na ganka da fayil a hannu.
Eh, ai insha Allah Maimuna, kin kusa hutawa da wannan ɗinke-ɗinken da kike. Ke ma sai dai ki ci ki kwanta, ki ji yadda matan masu kuɗi suke ji a rayuwarsu. Yau zan haɗu da babban yaron Nurain. Zai je nuna min dukka gabaki ɗaya kadarorin da Nurain ya bari. To shi ma jiran Sadi ma nake yanzu ya kira ni cewa zai kawo min mukullin mota wacce zan ke hawa.
Kin san halin Yaya Hafiz kuwa? Ba ƙaramin aikinsa ba ne ya handame wa'insu abubuwan.
Ikon Allah, kai da ɗan uwanka ma amma baka yarda da shi ba?
Kin ga, kin manta waccan shekarar? Zakka fa aka raba, aka ce ya bani nawa, haka ya hana ni, ya haɗa da nasu ya riƙe sai tashin zance.
Matsalata da kai baki ɗaya abu baya wucewa a wurinka. Don wancan lokacin ya maka haka, ba lallai wannan lokacin ya maka irin wancan ba.
Wa? Me yasa?
Na ga wannan ai abu ne na gado.
An faɗa miki mai hali yana fasa halinsa ne? Da zarar ya samu dama, handamewa zai yi wallahi. Kin ga matarsa ce fa kawai mutuniyar kirki.
Ikon Allah, yau kuma da kanka kake yaban Anti Zara.
Eh mana, kin ga da na ɗauki motar nan na kai wa Yaya Hafiz, ke kin ga irin murnar da take yi kuwa da ta ga motar? Ke ko lokacin da na kawo mota nan gida, wallahi da na tuna abin nan sai da na ji wani iri.
Ka manta ni 'yar gidan malamai ce?
To ita 'yar jahilai ce?
A'a, ni ban ce haka ba, kawai dai na san ita bi ta zaizai ce.
Kin ga babu wani bi ta zaizai, ita mace ce mai son wa mijinta biyayya a kowane irin hali.
Kaga wannan ko ai ba su ba ne ba. Ni lahirar ka nake duba maka, so nake mu gudu tare mu tsira tare.
To shikenan, faɗa min me laifina.
Ban taɓa ganin inda aka fara amfani da kayan gado ba tun kafin a raba, sai a wajen ku.
Kin ga dakata. Za ki fara wannan surutan naki ko?
Ai ba surutu ba ne, gaskiya na faɗa.
To ni ba na so.
Ina kuma za ka je?
Inda kika aike ni.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.